First, I'd like to congratulate the over 16 million pioneers around the world for transitioning to the open network. This is the result of our collective efforts for the last 6 years.
Kaɗan daga cikin bayanan da ita matar Kokkalis ta yi bayani ɗazun, in ka duba cikin application ɗinka na mining na Pi Network, za ka ji bayanin da ta yi. So ta yi bayani akan cewa a godiya ta musamman ga dukkanin pioneers na duniya. Sannan kuma na biyu ta kara da cewa shi Pi Network ba su yi ICO ba, ba su yi pre-sale ba, whatever dai. So kuma sun ba community 80% yadda zai isa kowa, mutanen duniya gaba ɗaya. Ƙara da cewa abin da ake nufi da shi open network, ma'ana takunkumin da aka sa wa jama'a, su wannan takunkumin an cire shi. Tunda a baya wancan lokacin doka ne ka ɗauki Pi Network a baka kuɗi, ma'ana ka sai da Pi da kuɗi doka ne, sai dai ka ba da Pi a baka kaya ko a baka abinci ko mota ko mashin ko ma dai menene. Amma yanzu wannan open network launch an cire wannan takunkumin. Sannan ta ƙara da cewa kuma a musamman mutanen da akwai sun tanaji wajajen da za ka iya ba da Pi a baka kaya. Ta ce kuma Pi Network na musamman ne, domin da mutane suke cewa wai Pi Network shi na musamman da ta ce eh, ƙwarai kuwa na musamman ne, domin shi Pi Network ba irin sauran crypto bane wanda za a zo kawai ka gan shi a rubuce kawai a takarda a rubuta a zo a ci kasuwa kowa ya watse. Sannan kuma ta ce akwai application application da aka tanada wanda za ka je da Pi ɗinka kai siyayya, shi ma duk suna nan zuwa. Sannan kuma su shagunan da za ka je ka wayanda suka yi KYB, suka yi KYB kenan, za ka tafi da kai da Pi ɗinka. Kamar ni yanzu ni ba kamfani bane, ban da shago, to zan ɗauki Pi ɗina in je in mika masu, in ga wani abu a shagon ce ina son wancan abun, nawa ne wannan? A ce mun kaza ne, in ya kawo wallet address ɗin shi, in tura mashi da Pi, in an shi kaya in tafi. Sannan kuma doka yanzu ta baka dama za ka iya siyan Pi da kuɗi. Idan mutum ya ga Pi ɗinka yana so, yana da kuɗi, za ka iya bashi ya baka. Kun gane wannan abin takunkumin da aka sada an cire mana. A ƙarshe kuma suka ce ka sani fa, kai da kake so kai siya da siyarwa da Pi Network, to dole fa sai an tantance ka, wallet ɗinka sai ka yi KYC. Idan kuma kai kamfani ne, sai ka yi mene? Sai ka yi K menene? KYB. Abin yana da yawa yawa kawai dai ina ɗan tunani da tunani ma na kalli bidiyon ɗaya, biyu, uku ko nake ɗan abubuwa, ba lallai duka abin da ta faɗa na faɗa ba. Kamar yadda kowa ya sani, ta yi magana akan exchanges. So kowa da ka gan shi pioneer, shi ya haƙo Pi Network da kansa. Duk wanda ka gan shi da Pi, pioneers, mu da kanmu muka haƙo su. Kuma ta exchanges ɗin dama an ce open network, to an cire wannan takunkumi, ko an cire wannan shamakin da aka hana cewa ka yi siya da siyarwa da Pi da kuɗi, doka ne a wancan baya kenan. Amma yanzu an ba da wannan daman. To wannan exchanger da suka tsallake KYB, to sun ƙirƙira musu wata wallet wanda ita wannan wallet ɗin za ka iya zuwa ka je ka nemi Pi ɗinka, ka je ka yi abin da ka ga dama da shi. To shine su kuma suka yi amfani da wannan daman suka samu Pi a hannun mutane, suka zo suka buɗe withdraw, mutane suka dinga tura. Amma a dokar su Pi Network, kai pioneers, kai ne za ka yi wa Pi ɗinka kuɗi. Kamar yadda muka gaya muku a baya, wannan magana fa tana nan fa, saboda su sun san me suka riga suka yi. Pi can an riga an mai kuɗi. Su kuma exchanges suka yi amfani da dama akan cewa idan an buɗe, kowane pioneers shine zai waƙa abinsa kuɗi. Su kuma suka juya abin kawai, suka yi wa Pi kuɗi kawai, suka yi gaban kansu. To kun ga amfanin da muka ce mu ba masu mu gama Pi ya je cikin exchanges, domin mun san halin su, mun san halin su, azzalumai ne. So su ne suka yi gaban kansu kawai. Mutane suka ce ai ga can ai listing din Pi, ai Pi Network ga can akan dala 2. Ƙarya ne, ba Pi Network bane. Sun ce ba wanda suka ba Pi Network, ba su ba kowa, ko ƙwaya ɗaya ba su ɗauka sun ba exchanges ba. Mu ne da kanmu pioneers muka ɗauka muka je muka tura musu. Idan kuma ka ce za ka je ka cire kayanka, tunda dama a farko kai za ka yi wa Pi ɗinka kuɗi, amma da suka ga an tuttura, an tuttura, lokaci yayi, kawai suka hana. In ka je cirewa sai da ku yi raba daidai ko kai yanzu ma ka je yanzu yanzu nan ne, yanzu bidiyon da nake kafin bidiyo, sai da na je cikin Bitget Exchange, na je na dama na tura Pi ɗina, na je in gwada dawowa da shi in withdraw, wallahi ba zai ba, za su ce maka not yet, it's not available. Ka je ka ma gwada, in dai ka tura ba za ka iya cirewa ba. So shi yasa a baya na gaya muku na ce idan za ka tura, tura ƙwaya ɗaya. Na gaya muku na ko ban gaya muku? Na gaya muku. Abinda nake gaya wa kaina shi nake gaya muku. Dan haka ita ta faɗa ta ce an tanadi waɗanda za ka je kai siya da siyarwa da Pi Network, kuma suna nan zuwa. Shi yasa ce muku ku dakata. Wani mutum yana jin haushi, wai haushin me za ka ji? Me muka ma? Duk abin da ya kamata mu maman ma gatan da za iya gatan da za mu maka kenan. To don haka su sun ce ba su ba kowa ba, su ba wanda suka ba Pi. Pi ɗin da magani a exchanges Mu pioneers mu muka ɗauka muka je muka tura musu. Idan kuma ka je cira, sai dai ku yi raba daidai. Kai, yanzu ma ba magana raba daidai bane ba. Wala ko ka zo cire, in ka zo tura, wala ba zai turu ba. Ni na gwada da hannuna, na gwada. Kai ma ka je ka gwada yanzu da daddaren nan, daren Juma'a ne yanzu ko, je ka gwada gani. Wallahi baya turuwa, ba ƙarya nake ba. Dan haka exchanges sun ci amanar mutane domin sun yaudara. Wannan shi ake kira yaudara. Yana ɗaya daga cikin mun hana, muka ce mu ba ma so mu gaishe je can. So su kuma sauran ƙasashen da ba su dama su zo su siya ba, su sun ce su ba za su kawo nasu ba. Mu kun ga mu 'yan Afirka mu ne aka daina ma hankali. Ya kamata mu waye. China da wani waye sun ce su ba za su kawo nasu ba. America ma su kansu wannan exchange kalin bibiya aiki aka ba su. Akwai ƙasashen America ina ta ba su aiki. America ta ba ai America sun duba sun ga mutanen su ba su yi mining sosai ba, amma 'yan China ai kaga ba a ba su dama su zo su siya ba. Kun gane? Sun ce su nasu su harkar siya da siyarwa za su yi, farashin nasu dala 314,000 ne. Amma mu ai an raina mana hankali. Da farko sun ce idan ka kai za ka faɗi farashin kayanka, amma da suka ga an yi open mainnet, wannan alkawarin ya an kwance shi, ya suka zo kawai suka sa farashi da kansu. Mu kuma mutanen mu ba hankali, ko suka rinka ɗauka suna ba su. Kaga wannan mun cuta kanmu, mun cuta kanmu. Ya kamata a ce duk abin da zamu yi mu ringa zama muna yin tunani. Wake idan wannan abin ka ne na kai abu na, ya za in cire kayana? To yanzu ka cire ma ba zai ciru ba, ba zai ciru ba wallahi. To sai magana na ƙarshe da nake son yi shine, wannan mutanen dai sun nuna mana halin su ko su su wane ne. Shi yasa a kowane lokaci muke gaya muku, duk abin da za ka yi ka dinga bibiyan masana. Kafin manta, na san mutane za su tambaye, to cizo yaushe ne babban wancan farashin na dala 314,000 zai fara? So ni a nawa tunanin, kun ga ranar Pi ta duniya ita ce ranar March 14 March, watan 14 ga watan March 2025. To wannan rana ita ce ranar da wannan farashin nake zargin zai fara, domin wannan rana ce aka fara mining. Wannan ranar ce Pi zai cika daidai, zai cika mene? Zai cika shekara 6 da fara mining din Pi Network. Yawwa, 14 March 2025, wannan ranar ne ina ga za a bada damar da za a buɗe wannan kasuwar, babbar kasuwa, application din shi Pi Browser. Kuma idan kuka duba gani ranar, ka duba ta kama ranar yaushe ne za ta kama? Ranar Juma'a. Ranar Juma'a 14 ga watan March zai kama ranar Juma'a. Duk abin da ka ji an ce ranar Juma'a, to abu ne mai albarka, abu ne wanda zai yi farin jini. Kai ko yaro ne aka haifa, ni nan da kuke gani na, ranar Juma'a aka haife ni. An haife ni a cikin watan azumi, kuma ranar Juma'a, kuma ranar sallah aka yi sunana. Yawanci yan ɗakin mu, yawanci ko maman mu ta rasu ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a ita ma aka haife ta. So Pi Network za a yi launching ɗin shi ranar Friday. Kun ga ranar Friday lokaci ne na mene? Na alkhairi. Mala'iku suna kiran shi ranar ƙari. So wannan ba wannan fannin muka zo ba. So don haka yan bumburutu exchanges sun ma mutane wayo. Kamar da kaga dan bumburutu zai zo zai ce ma muna siyan Pi, kai fa kayanka ne, amma dan bumburutu shi zai wa kayanka kuɗi. Kun gane? Dan bumburutu shine zai ce maka Pi ɗinka abinda muke siya ₦1,000 ne, kuma haka dole zaka saida mai ko. To haka exchanges sun mana, suka yi mana, sun mana wayo, sun rena mana hankali, sun rena mana hankali. Yau don haka sun cuce mu. Idan kai ka je ka bada abinka, ba za ka iya cirewa ba. Don haka gobe sai ka kara. In mun zo mun faɗi magana, ku ce mu ba mu san komai ba, kowa ne bai sani ba. Kai da ka sani baka zo ka faɗa ba. Kai da ka sani, me yasa baka zo ka faɗa ba? Mun ji mu ba mu sani ba. Dama ni ban ce na sani ba. Ni nan da yake ganin mai neman ilimi ne. Yawa, ko Annabi Muhammad, lokacin da mala'ika Jibril ne ya kawo mai sako, me yace mai? Ikira. Yace ni ban sani, ni ba mai karatu bane ba. To sai ni kuma. So don haka jama'a, yi sharing bidiyon nan domin mutane su san me ke faruwa. Pi Core Team ba ruwansu. Idan kun duba bidiyon wannan matan, za ga ma kamar kuka tai matar shi wannan da ta Kokkalis da ta bidiyon, za ka kamar alama da ta gama kuka ta shashare tukuna ta fara bidiyon, saboda ran ta ɓace yake. Normally ya kamata a ce su biyu kamata a ce sun yi bidiyon, ita da mijinta, amma naga ita kadai. So su kansu abin bai musu daɗi ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Jama'a, sai an jima. A min shi wannan bidiyon kafin tafi, mu yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. So jama'a, a share ɗin wannan bidiyon. Yawwa, zan je in kwanta ne ma.